Yakuna lahu asara hatta yuskina fil ardi. Aka tada shi. Ko ba gane ba ne? Aka tada shi akai. Haka manzo Allah ba a barin sa in yayi ijtihadi akan kuskure, nan take wahayi dai zo. Akwai misalai da yawa rututu. An gane wannan? Wannan shine bambancin ijtihadin manzo Allah da na sauran malamai. Amma malami dai ijtihadi yayi kuskure, bai ma san yayi kuskure ba. Ko gane ba ne? Tunda ba a masa wahayi. Yawa. To a taƙaice dai Umar ya ba shawara, ya ce ya Rasulullah, a kawo sauran abincin kai addu'a. Manzo Allah ya yarda, aka kuma kawo yi addu'a. Mai dan sauran dibino ya kawo, mai dan sauran cikui ya kawo, mai dan sauran alkama ya kawo, kowa dai dinga kawo dan abin da ya rage masa a burzurin sa. Aka hada shi guri ɗaya, manzo Allah ya addu'a. Yayi addu'a cewa ma taraku fil askari wi'an illa mala'uhu. Ba wani sunduki, ba wani akwati, ba wani abin da ake ɗaukan kaya ko ake sa abinci ba ce sai da ya cika tab, sai da ya cika. Da mu'jiza na addu'an manzon Allah. Qala hima Allah ce, sabin ya ce fa akalu hatta shabi'u, suka ci suka koshi tam, suka ci suka koshi kuma suka sake ƙara guzuri. Kai wa fadalat fadalatu, sai da ahira aka samu saura ma. Kaji kowa ya ce koshi, aka samu saura. An gane wannan? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ya ga haka addu'an sanan take an karɓa, an ci an koshi har an samu saura, ya ce ashhadu, ina tabbatarwa, Allah ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulani, ko manzon Allah ne, manzon Allah ne. To in ba manzon Allah ba da masa haka? Eh, sai ya ce to manzon Allah sai ya ce la yalqallaha bihi ma ahad abdun ghaira shakin, ba wanda zai mutu haɗu da Allah da waɗannan kalmomi guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, fa yuhjaba anin an jannati, a ce an kare shi bai shiga aljanna ba, bai taɓa yiwa ba. Wannan ya tabbatar da duk wanda ya mutu da la ilaha illallah da aljanna zai tafi. An gane? Ko mun sabansa ko sai ya je aljanna. Wa in zana wa in saraka, kala wa in zana wa in saraka, ƙarshe dai ce wa in ragima anfu abi zarrin. An fahimci wannan? Na'am. Akwai wanda bai gane ba karatu? Sai na 46, haddathana Daud bin Rushidin ko Rushaid. Rushaid tasgiri ne na menene? Rushd. Haddathana al-Walid yani ibn Muslimin an ibn Jabir qala haddathani Umair bin Hani qala haddathani Junadatu bin Abi Umayya حدثنا عبادة بن الصامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أدخله الله من أي أبواب الجنة الثمانية شاء. Daga Ubadatu bin Samit, Allah ya ƙara masa yarda, yace manzon Allah ya ce duk wanda ya tabbatar ya shaidar ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, ya tabbatar manzon Allah kuma bawan Allah ne, manzon Allah ne, haka ne? A nawa ya dan juya. Yawa, wa anna Isa Abdullahi, ni na wajen karantawa na tsallaka. Ya tabbatar da cewa Annabi Isa bawan Allah ne, ba dan Allah bane. Kai, daidai nan zan mai da raddi. Allah zan mai da raddi. Da Allah kun yadda mu mai da raddi? Mai zafi ko marar zafi? Da ɗumi-ɗuminsa. Kai, Allah ka ba mu fahimta. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu wannan na Kaduna nan mu kira shi birkicecce ko ɗibgegge ko soko ko gaɓo ko mara kan gado. In kira suna ko karin kira? Kai, kun san abin da ya ba mamaki? Akwai wani Kirista Wanda yake tsoma baki al'amuran musulunci a nan arewa. Kun san shi ko ba ku san shi ba? Akwai magana da ya yi. Wato wannan magana ta ban mamaki. Ba a saka muku ku ji? Wato idan na saka za mu yi awoyi ina mayar masa da raddi da wadda kuma ya saka shi ɗin. Wani malami ne ya saka shi. Ya janareton mu yake ɗan abin nan ne da baya yi, me yasa yake ɗan wani? Kun san abin da yake cewa? Maganganun nasu suna da yawa. Wani ne kuma ya saka shi wannan ɗibgaggen da nake magana. Cewa yake yi, ya kamata malamai masu karantarwa wanda suke shiga social media su ɗauka idan suna yin karatu ba su kaɗai ne, ba magoya bayan su ne suke sauraro ba, duniya ne. Eh, mun san haka ne. Duniya ne take sauraron mu. Kuma don duniya tana sauraron mu, ba za mu ɓoye aƙidanmu ko abin da musulunci ya zo da shi ba. Dan wani kafiri ko wani arne ko wani munafiki yana sauraro, ba za mu ɓoye ba. Wallahi muna da sani duniya ne take sauraron mu. Amma duk abin da na mu faɗa, wallahi gaskiya ne. Amr ibn al-Asi, bari in ɗan yi gewaya. Manzala yana huɗuba, sai yana rubutawa. Sai waɗansu sahabbai suka ce masa, kai, manzala ɗan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda. Komai kana rubutawa? Duk magana da manzala ke faɗa kana rubutawa? Alhali manzala mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, dukkan rubuta, kai saro mutane. Sai je gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ina rantsuwa da wadda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harcen sai ya ce, ba abin da ke fita a nan sai gaskiya, ci gaba da rubutawa. Ci gaba. Da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda. Sai gaskiya. To mu ma haka ne. Wallahi ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu, ba abin da zai fita bakin mu sai gaskiya. Saboda mun san ana sauraron mu. A fili kuma muke. To mu dawo kan magana. Sai ya saka wannan kiristan ko faston mai jin Hausan, sai ya saka shi. Sai ya fara yana cewa, ya faɗi matsayinsu tuko su kiristoci, yadda suke da Annabi Isa da sauransu. Sai ya dawo kan manzon Allah. Bayan ya yi kewaya, ya yi ta maganganu, ya ta maganganu, sai ya dawo kan manzon Allah. Ya ce, abun mamaki, ya ce, mu Kirista ba ma faɗan wasu maganganun da musulmi suke faɗa kan Annabi Muhammadu, sai ce sallallahu alaihi wasallam. Ka ga munafurci ko? Ce mu Kirista muna girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wallahi maganganun da musulmi suke faɗa a kansa mu Kirista ba ma faɗa. Shi wancan ɗibgaggen ya sa don wannan ne maganar. Sai ke cewa yau ga musulmi suna cewa Annabi Muhammadu iyayensa suna wuta. Kai yanzu aka ce babanka yana, kai ka yadda baban, an ce babanka yana wuta, ba za ka yadda ba, za a yi faɗa da kai. Sai Annabi Muhammadu a ce iyayensa suna wuta, ku riƙa ce iyayensa suna wuta. To kafin mu je gaba da maganarsa ga tambaya. Shi wanda ya sa shi, ya sa wannan faston, bayan ya yi magana ya saka, ka yarda da abin da ya faston yake faɗa? Ka yarda kai? Abin da yake faɗa nan gaskiya ne? In ya yarda Annabi Muhammadu gaskiya ne, me yasa bai musulunta ba? Me yasa bai musulunta ba? Ka ba mu amsa, me yasa bai musulunta ba? In ya yarda sallallahu alaihi wa sallama ne, me yasa bai musulunta ba? Ɗaya kenan. Na biyu, da yake wai musulmi suna ce Annabi Muhammadu yana wuta, musulmi ne suke faɗa?
Iyayensa kai iyayensa suna wuta? Musulmi suke, mu muke faɗa? Mu muke faɗa? To kai dan munafurci me yasa ba ga masa cewa ba musulmi ne suke faɗa ba? Hukuncin Allah da manzonsa ne, me yasa ba ga masa ba? In shi bai sani ba, kai sai ka gaya masa. Ai ka san karantawa ake, ba wanda ya sai kai annabi iyayen manzo Allah wuta, babu shi. Ka yadda gaskiya yake faɗa cewa musulmi ne suke kai iyayen manzo Allah wuta? Kai ka yadda? Wallahi in ka yadda, kai munafiki ne. In dai ka yarda musulmi ne suke kai iyayen manzo Allah wuta, wallahi kai munafiki ne, kuma ka ɓoye gaskiya, ka ɓoye gaskiya, ka ɓoye ilimi. Kuma duk wanda ya ɓoye ilimi, manzo Allah ce za a masa linzami zuwa wuta. In shi bai sani ba, ai kai ka sani, kai da ka saka shi, kai da ka saka shi. Har yazo yake magana wai akwai manya-manyan malamai a ƙasar nan ma da ake zagin su, irin su Rasul Jarima, irin su wane ne, irin su wane, duk ambata. Ka ji haɗa guri ko ba haɗa guri ba ne? Wannan hypocrisy ne. Wannan abu ya ban mamaki. Ni ka san wanda ya saka shi ɗin nan, wai ya saka ni akan cewan, ka ji ma abin da yake cewa, wai kullum Allah Allah suke in suka zo social media su ce iyayen manzon Allah suna wuta. Wai daɗi ma suke ji, suna farin ciki. Allah tsino mai ƙarya. In dai muna farin cikin cewa iyayen manzon Allah suna wuta, Allah la'ani mai ƙarya. Manzon Allah shi kansa da ya fito yana kuka akan mahaifiyarsa. Mu fa wannan magana muna yi ta ne saboda ana ƙaryata manzon Allah. Ko ba shi yasa muka yi maganan ba? Kun taba jin mun taba sa darasi kan maganar iyayen manzon Allah na mun taba? Amma sai mu bar ƴan iska suna ƙaryata manzon Allah don abun bai dace da ra'ayinsu ko bai dace da ɗariƙansu ba ko bai dace da masabansu ko bai dace da majansu ba, sai mu su ƙaryata manzon Allah. Sai mu bari? Ku kuna magana, mu kar mu yi magana? Mun sa abin da kuke faɗa kuma ƙarya ne. Ƙarya ne, tawili ne, ba gaskiya ba ne, ya mu war ku shiru. Saboda muna jin tsoron kar ku haɗa mu da jahilai, kar ku haɗa mu da irin waɗannan fastocin. Dan muna jin tsoron kar ku haɗa mu da wani fasto da bai san musulunci ba, yana ƙarya, yana munafurci. Kai, wannan abin ya ban mamaki. Wai suna farin ciki. Wa yake farin ciki? Kai yanzu fasto muka tambaye ka, duk magana yanzu ka ba da labarin ubanka ya mutu, kana ba da labarin da kake ce ubanka ya mutu, kana farin ciki da mutuwarsa ne da ka zo kake faɗa wa mutane? Ko uwarka ta mutu, a lokacin kana farin ciki da mutuwan uwarka ne kake faɗa? Oh, sai mu ne da manzo Allah ya faɗi magana muka maimaita, ka mana sharri kace muna farin ciki. To Allah ya tsine mai ƙarya. Da kai da wanda har ya saka ka ɗin. Sai ce mu ba ma kin mu annabi Muhammad, sai dai ba mu san shi ba ne, muna da ƙarancin sani da shi, ba mu san shi sosai ba. A'a, a'a, ku tsaya mu tambaye shi. Daidai ne ga hankali ka yi magana akan wanda baka san shi ba? Baka san shi ba kake magana a kansa? Baka san me ya faɗa ba? Baka san hadisinsa ba?
Ko ya shigar da shi cikin aljanna. To shi yasa kawai muka tsaya. Yauwa, kuma muna magana cewa mu za mu ci gaba da karatu kamar yadda muke, kuma ina jin daɗi domin na ga matasa sun tashi, su ma suna ƙoƙari. Kuma Christian, inda kana maganan kana tsoro kar a kashe ka, wannan yayin babu shi. Domin ko ba kashe ka ma za ka mutu, tun da Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa kowane ɗan adam ya sani zai mutu. To saboda haka ba yanda za ka iya, akwai kowa kuma da ajalinsa. To saboda haka ba za mu bar shi ya da wannan magana saboda wani tsoron wani abu. To sannan muna so mu tabbatar da mutane cewa akwai musulmin da muddin ka ce masa yi abu saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka kure shi, ba yanda ya iya, saboda kaunan Annabi Muhammadu a cikin zuciyarsa. Yanda yake kaunansa ba zai yi wasa da shi ba, baya wasa da sunan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan baya wasa da Allah, baya wasa da mahaifansa, baya kuma wasa da Qur'ani. Zaka ga musulmi da kirki wannan abu yana cikin zuciyarsa. To amma ka samu wanda ya riga ya harɗe, baya jin magana, to wannan ko ka haɗa shi da mai ba ruwan shi. To shi yasa tun da kaga mun haɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi Allah kansa da iyaye da Alkur'ani, girman su a dan dubi girman su, duk da haka ba girma a gurin waɗanda suke kiran mu arna. Saboda haka babu wanda kuma za mu sake haɗa su da shi. To saboda haka dan kun zage mu arna ko kafurai, sai na lura ma ba mu ba ne kaɗai. An zagi a manya-manyan malamai masu mutunci, wanda ni kaina na ce abin da su musulmin suke gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsakani da Allah babu wani Krista komai rashin hankalinsa ya isa ya gaya musu haka, ba zai yiwu ba. A nan dai a gabanmu suna zagin Sheikh Dahiru Bauchi, a kafuri ne, menene, mashirki ne da sauransu. An zagi Muhammad Gumi, an zagi Hassan da Husaini, an zagi Sayyidina Umar, an zagi Sayyidina Usman, Abubakar, ita Aisha kanta an zazzage ta a nan arewa. Malamai suna zo suna zagi da muna ji. Wanda Sayyidina Ali an zage shi. So tsakani da Allah mu yaushe za mu iya?
Kafin mu ci gaba, kun ji abin da yake faɗa? Ya ce ana zagin manyan mutane, har ya ambaci su Hassan da Husaini, su Umar, su Ali bin Abi Talib, su wane ne, su wanda ambata. Da duk na ji shi yadda yake faɗa. Haka ne, ya ce Kirista ba da taɓa zagin Annabi Muhammadu ba. Wannan dai abin da ya faɗa gaskiya ne? Ƙasan Faransa da Denmark, su waye suke katun manzon Allah suke ce masa ɗan ta'adda? Kiristoci ne ko musulmi ne? To, za ku tabbatar da wannan munafiki ne. Ya ɓoye gaskiya kuma. Ba a kan cin mutuncin da suke manzon Allah ba ne har ake sa musu takunkumi, ake ce a daina sayan kayayyakinsu? Ko ba su ba ne? To amma ka je ce wai Kirista ba zai taɓa yi ba. Eh, to yana jin ban san Kiristan da yake faɗa ba, na gidansu ne ko na wa, oho. Abin da ya faɗa kenan. Da ya ce Kirista ba zai taɓa, shin da wani 'yar Sokoto ɗin nan, Deborah, wane ne zagi ne ba ta yi wa manzon Allah ba har aka kashe ta? Wani zagi ne ba ta yi ba? To ka ce Kirista ba zai taɓa zagin manzon Allah ba. Haba, haba munafiki. Ƙarya, wato munafiki bai ji daɗi ba. Deborah wani zagi musu kai, bayan ita nawa ne suka zagi manzon Allah ƙasar nan?
Ƙasan takalma ma suke rubuta sunansa da sunan Allah ake.
Har ɗalibi ya kashe shi, ya kashe shi. Kullum ya zo aji sai ya zagi manzon Allah, har ɗalibin ya burma masa wuƙa. Kuma Kirista ne mai zagin manzon Allah. Kuma mu da aka zo gaya mu wannan, sai dai ɗibgeggen da ya saka ka da bai san me yake yi ba. Sai dai ɗibgeggen da bai, kuma kai kun san ɗibgeggen ma abin da ya warware kansa, bari ku ji. Shi wannan Kiristan cewa yi, kuna ce mana arna, kuna ce mana kafirai, kuna zagin mu. To wannan ɗibgeggen gashi inda shi yake cewa, ai abin da yasa muke ce muku arna, mu al'adance ma Bahaushe duk wanda ba musulmi ba a wurinsa arne ne.
To ya kenan? Kuma ya ce kafirin da ake gaya muku, saboda shi ma duk wanda ba musulmi ba kafiri ne, sai yasa muke gaya muku. To kaga tsakanin su ya su, kaga akwai warwarin juna. Shi ya ce kuna zagin su, kuna ce musu kafirai, kuna ce musu anna, kuma gashi lokaci guda kai kana ce musu kafirai, kana ce musu anna, kuma ka sa magana su ya zama hujja akan musulmai. Wannan wani ɗibganci ne, wani wawanci ne. Ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka wata wannan mutumi, wannan mutumi, wannan mutumi. Kuma wannan har wai magana ta zama hujja, wai kana sakawa musulmi ne wai ta zama hujja a kansu. Haka bai yake sakawa ba. Ba ya sa dan ya kushe shi ba ne ba, dan ya zama hujja ne akan musulmi, ya faɗi gaskiya. Ya ce ana zagin iyayen manzon Allah. To mu ba mu san masu zagin iyayen manzon Allah, sai dan kai kake zagi. Ko ka ba ma zagin iyayen manzon Allah. Kun taɓa ji mun zagi iyayen manzon Allah? Mu ba ma zagi. Ya kawo gurin da aka zagi iyayen manzon Allah. Ya yi mana ƙarya, kuma kai ka goyi bayan ƙarya saboda kai ɗibgegge ne. Ya yi wa musulmi ƙarya. Masu zagin iyayen manzon Allah kirista ne, masu zagin manzon Allah kirista ne, ko ba su ba ne? Mu zan mun faɗa abin da manzon Allah ya faɗa kan iyayensa shine zagi? In zagi ne kenan manzon Allah shi ya fara zagin iyayensa, ko ba haka ba ne? In dai zagi ne, kai ba za ka gaya masa haka ba, saboda tsaban munafurci. Ya shiga yana ta galantoyi, yana haɗa kai da gwiwa. Me yasa wannan yake abin nan ne kan?
Za mu ci gaba. Shi wannan fasto bai san musulunci ba, yana tsoma baki. Yanzu tambayan da za mu yi masa, da ya ce ana zagin su Ali bin Abi Talib, ana zagin su Hassan da Hussein da ai ai riga. To abun tambaya, ya taɓa jin musulmi sun zagi Annabi Isa? Da Annabi Isa da manzo Allah a wurin mu wafi daraja? Annabi Muhammadu. To me yasa ba mu zagi Annabi Isa? In dai zagi ne, me yasa ba mu zagi Annabi Isa? Ashe nan ma sharri yake mana, bai san maganan ba ne ya shigo ta da kaka, bai san ta ba. In zagi na ya kamata ce mun zagi Annabi Isa. Haka ne? Kun taɓa jin mun zagi Annabi Isa? To ba mu zagi Annabi Isa ba, shine za mu zagi Annabi Muhammadu ne? Ce zagi Annabi Muhammadu muke dan muna taɓa iyayensa. Ya zaka zo kana magana abin da kake da ka jahilce shi, baka sani ba. Munafukan malamai ko sun ki su maka bayani, sun ki su gaya maka me manzo Allah ya faɗa. Mu muka faɗa? Mu muka faɗa? In dai zagi ne, muna zagin annabawa, ai ya kamata mu zagi Annabi Isa kafin mu zagi Annabi Muhammad. To ka taba ji mun zagi Annabi Isa? To amma ku da kuke zagin Allah fa, kuke ce Allah yana da ɗa, cewa Allah yana da ɗa ba zagin Allah ba ne? Haba fasto, baka da kunya ne? Ku da kuke ce Allah yana da ɗa, kuka jingina masa da ɗa, wanda Allah ce da sama da ƙasa da duwatsu suna ƙoƙarin su girgije, aka ce Allah yana da ɗa, kuka ƙaryata ayan Qur'ani, qul huwallahu ahad. Kuma kai ne mai ce ana zagi Annabi Muhammadu, me yasa ka wannan magana? Ka san musulunci ne? Ka san me manzo Allah ya faɗa? Ka san munafukan malamai suna goyon bayan ka, suna sa muryan ka ba su mayar maka da raddi. Ko ka ce Allah yana da ɗa, wani gurma ka ce Jesus is the God, ko ce Isa ma Allah ne, ko lokacin ma ka ce Allah ma uku ne. Akwai zagin da ya wuce haka? Haba fasto, baka da kunya. Ya kamata ka ji kunyan mu, ka daina magana ka abin da baka sani ba. Kai da Isa dan Allah ne, kai da ka ce ana zagi Annabi Muhammadu, kai da ka zagi Allah fa, ka dangana masa abin da duwatsu ma suna ƙoƙarin su gurguje, sama tana so ta fado, ƙasa tana ƙoƙarin ta kece, inda aulur rahmanu walada, lokacin da aka ce Allah yana da ɗa, kuma kai ne aka ce ana zagin iyayen manzo Allah ko manzo Allah. Ka samu munafukan malamai, ƴan maja, ƴan interfaith, sun daure maka gindi har suna sa magana ko ya zama hujja akan musulmai. Yaushe magana ka ta zama hujja? Yaushe magana ka ta zama hujja? In dai zagi ne, ai ya kamata ce mun zagi Annabi Isa kafin Annabi Muhammadu. Amma ka taba ji da kace wa Kirista ba zai taba zagi Annabi Muhammadu ba, wallahi menene Annabi Muhammadu Kirista wallahi ƙarya kake yi. Kiristoci ne suka zagi manzon Allah duniya nawa ne? Ga sunan bila a Najeriya da ko ina ga sunan. Ka ji maƙaryaci, maƙaryaci na kana da gano. Har sata suna jingina manzon Allah coci, suna jingina manzon Allah sata a coci, su rufe idanunsu a biyo yaro abinci a zuwa ƙwace, a ce Muhammadu ne ya ƙwace. Duk mun san wannan, kuma kai ne ka zo kai mana wannan magana. Me ba ku jingina manzo Allah? Ku jingina masa cewa shi kai ai bai kamata ba dan ma maimaita abin da kuke faɗa wannan Muhammadu ba, dan ma maimaita ba, ba dan ma maimaita ba. Bari ku ƙara jinsa, mu samu magani, bari ku ƙara jinsa.
Gashi nan ka ji abin da ake faɗa, abin da suke faɗa kamar da na faɗa zan sake nanatawa, abin da musulmi suke faɗa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Krista ko da wasa ba zai iya faɗa ba, wallahi ba zai iya ba. Don me? Domin abin da aka koyar mana, baka isa ka zagi mutum ka shi da wuta ba. Na yanzu nan in ka dubi abin da yake tafiya a social media, an yi magana cewa iyayen Annabi, iyayensa, baban shi da mamansa, dukkan suna wutan jahannama. Rikicin da ake yi kenan. Ka ji malami ya nashi lalle iyayen Annabi suna wuta, amma shi yanzu kashe masa iyayensa suna wuta, za ku yi rikici da shi. Wato yana so ya nuna mana cewa iyayensa ba yan wuta ba ne, sai iyayen Annabi. Ka gane, su ne kawai yan wuta, ya iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne yan wuta. Wato da Abdullahi da Amina suna wuta yanzu, in ji abin da ake ta rikici kenan a social media. Yanzu da Krista ne ya faɗi wannan, wallahi za ka ga ƙasar da za su ai an zagi Annabi.
To kai fasto da kace ana zagi Annabi ma an ce iyayensu suna wuta. Na san dai ka yarda da Annabi Ibrahim ko? Ka yarda da Annabi Ibrahim annabin Allah ne? Na san Kiristoci suna yarda da Annabi Ibrahim. To baba Annabi Ibrahim a ina yake? Wato kenan an zagi Annabi Ibrahim ko? Qur'ani ma ya tabbatar da baba Annabi Ibrahim yana wuta. To ya kenan? Kenan an zagi Annabi Ibrahim ko aka maimaita abin da Qur'ani ya faɗa ko? Fasto, ka gaya mana. Ba ku ne kuka ce Annabi Dauda ya yi zina da 'ya'yansa ba? Ku Kiristoci, akwai zagin da ya wuce hakan nan? Kuka ce da ya sha giya ya yi zina da 'ya'yansa, ba na littafin ku. Annabi Lutu me kuka gaya masa? Ku annabawa ba ku zaga ba a cikin annabawan Allah. Wato gaskiya wannan munafukan musulmi suka daure masa gindi har sai yake tsoma baki. Wallahi munafukan musulmai su ne. Wai suna reference wai da maganarsa. A maganarsa ba ku inda yake cewa ba kai saka ce Fir'auna dan wuta ba ne. Yace ba kai saka ce Fir'auna dan wuta ba ne, haka ya faɗa. Wanda ya ce Fir'auna ba dan wuta ba ne bai karyata Qur'ani ba? Me Allah ya ce game da Fir'auna? Annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Sai ya ce menene? Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya ce zaka Fir'auna suna dunduman wuta a Qur'anance, ya ce kuma ranar tashin kiyama shiga wuta mai tsanani, tun a kabarin su suna shan wuta. To kuma wannan shine mu yanzu kike kama mana hujja kake cewa wai a addinin ku ba za ku yi rashin kunya ku ce Fir'auna yana wuta ba. Kuma wannan ɗibgeggen har ya saka ka bayan kana ƙaryata Qur'ani, kana ƙaryata hadisi, yake saka ka bai mayar ma da martani saboda kun yi maja, kun yi interfaith, saboda shi ɗibgegge ne, saboda shi sakare ne. Kai, wallahi karantar waɗannan, wallahi Allah rufe bakin su ne. Karantar waɗannan ne, wallahi Allah rufe bakin su. Suna cutar da musulunci, wallahi su cutar da musulunci wallahi. Neman yardan mutane. Naga kana ta daga me kake cewa? Yake saka bakinsa a cikin al'amun da ya shafi musulunci. Shi fa ya saka shi ne akan abin da yake faɗa gaskiya ne akan musulunci. Ai ko kalma ɗaya tak bai yi comment akan sa ko masa da raddi ba. Iyaka da ya gama hayaniyarsa, da ya sako shi aka gama shi kenan, darasi ya ƙare. Gashi alhali duk abin da ya faɗa ƙarya yake, ba ya faɗa ƙarya ne, munafurci ne, faɗa ne da musulunci. Mu ne aka ce wai Kirista ba zai taɓa zagi Annabi Muhammad ba, taɓa ɓata shi ba. Mu kake gaya ma wannan magana? Yaƙin da aka yi na Mu'ta da wasu aka yi? Ya mawqi'atul Mu'ta da wa aka yi? Duk yaƙe-yaƙen da musulmi suka yi da Rum, ka manta su? Akan me aka yi suka yi musulmi suka yi yaƙi da Rum? Har Baitul Maqdis ba sun taɓa kwacewa. Baitul Maqdis ya zauna wurin su. Duk fa mun san wannan. Kuma kai na ka nuna yanzu kai ku masoyan mu ne? Bari ku karasa jinsa, bari mu karasa jinsa.
An rena mana annabi. Yanzu ma na ga wani yaro ma ya rubuta wai shi muna rena annabi. Me muka abin da dai muka ce dai mu dai ba mu san shi sosai ba. Kuma na bayani.
Ba su san shi sosai ba, ba su san Annabi Muhammad sosai ba, ba su san shi ba.
Yanzu ga bayanin kenan. Iyaye su dai ya wuta ne. Kuma an ce shi ne ya gansu a wuta ya zo ya faɗa. Kuma mu da sanin Bible, Bible yana gaya mana cewa wutan nan kanta, wutan jahannama an yi ta dama, an yi ta ne kawai saboda shaidan.
To kun ji ko?
Saboda shi ne.
Wai Bible ya gaya musu wutan jahannama ko an yi ta ne saboda shedan. Haka Bible ya gaya musu. To idan Bible ya gaya muku wutan jahannama an yi ta ne saboda shedan, mu a wurin mu ƙarya ne. Wutan jahannama an yi ta ga dukkan kafirai da mujrimai da ƴan iska da maguzawa wanda ba sa sallah.
Yawwa. A to. Eh, shi ya ce kawai Bible ya gaya musu wutan jahannama ne kawai an yi saboda shedan. Don haka ne me yasa kuke ibada? Me yasa kuke ibada? Tunda ba za ku tafi wuta ba, tunda wuta an yi ta dan shedan ne. Ai ku daina ibadan da kuke yi.
Ya yarda mana cewa ya Allah ya yi hakuri kada ya hallaka shi, sai dai an jima da tunanin cewa shi ɗin nan sai ya sa yan adam gaba ɗaya a wutan shi ma ba za sa shi kadai ba. So kaga wutan an yi saboda shi ne, saboda haka shi ne zai zama number one na shiga shigan wutan. Amma yanzu ina kafin ya shiga an ɗauki iyayen annabi, amma an ka taɓa yin cewa iyayen annabi, annabi na da daraja mini kace iyayensa suna wuta. Abin da yake faruwa kenan. Mu a wurin Christian ko Fir'auna ba za ka ce yana wuta ba, ba kai ba.
Ba ku ji ba?
Fir'auna.
Ko?
Kuri kada ya hallaka shi sai dai an jima da tunanin cewa shi ɗin nan sai ya sa yan adam gaba ɗaya a wutan shi ma ba za sa shi kadai ba. So kaga wutan an yi saboda shi ne, saboda haka shi ne zai zama number one na shiga cikin wutan. Amma yanzu ina kafin ya shiga an ɗauki iyayen annabi, amma an ka taɓa yin cewa iyayen annabi, annabi na da daraja mini kace iyayensa suna wuta. Abin da yake faruwa kenan. Mu a gurin mu Christian ko Fir'auna ba za ka ce yana wuta ba, ba kai ba. Fir'auna kai ma ka sani dai, Fir'auna da Qur'ani da Bible duka mun san shi, amma babu wani Christian da zai ce maka a yanzu nan Fir'auna na wuta, ko ya ce maka a yanzu nan matan Lot tana wuta, ko ya ce maka a yanzu nan iyayen Ibrahim wanda dukkanmu mun san su masu bautan gumaka ne, ka ce wai suna wuta yanzu, ba kai ba. Kai ko wannan ma shi Yahuda wanda shi
Yanzu don Allah, don Allah, musulmin da ya saka wannan ya kyale shi bai ce komai ba, ba munafiki ba ne? Ya ce ko Fir'auna a yanzu baka sai ce yana wuta ba. Matan Lutu da Qur'ani ya ce an halakar da tana wuta, ya ce baka saka ce tana wuta ba. Annabi Nuhu baka ce saka ce matar tana wuta ba, haka ya faɗa. Ya ce iyayen Annabi Ibrahim gashi bautan gunki suke yi, baka saka ce suna wuta ba. Don Allah yanzu kai da ka saka shi kai shiru a wannan, ka yadda abin da ya faɗi wannan magana gaskiya ne? Ka yadda? Kuma ka ja baki kai shiru. Shi ba da kansa ya ce iyayen Annabi Ibrahim ba a Bible bautan gunki suke, amma ba za su ce suna wuta ba. Yanzu in su sun karyata Allah, kai yanzu a Qur'ani kai ma ka karyata Allah, kai ma ka karyata Allah, iyayen Annabi Ibrahim ba wuta suke ba ne? Ka ji ba ƙidarsa. Ba ma iyayen manzo Allah ba, iyayen Annabi Ibrahim ma ce ba za ce suna wuta. Kai Fir'auna ma ce ba za ce yana wuta ba. Kai ka yarda da wannan gaskiya ya faɗa? Wannan magana fa yana yi ta ne saboda jahilan musulmai, ya ja hankalinsu. Amma a matsayinka da kake idan kai malami ne kana karantarwa, ka saka wannan wa al'umma musulmi ka ja baki kai shiru. Kai. Wato maganin irin wannan sai su Baffa Hotoro. A maganin wannan sai Baffa Hotoro maganinsa. A Allah, Allah, Allah haɗa shi da Baffa Hotoro. Wallahi maganin wannan sai Baffa Hotoro. Wallahi ni girma ya kama ni, akwai maganganun da bai kamata in faɗa kansa ba. Wallahi wannan ɓata min ran da yayi. Wallahi ɓata min ran da yayi wannan.
Ai shirun da yayi ya nuna ya
Ya yadda mana.
To ya dara abin kuma me matsayin sa a musulunci? Tuna abin ya ai saboda ya da abin ne ma zai.
Ku koma Rigasa TV da ku ga abun, ku je Rigasa TV da ku gani, shi ya saka. Rigasa TV ku koma da ku gani, shi ya saka wannan. Shi ya saka. Yi darasi na musamman yayi. Ya saka shi shi ma kan cewa ana zagin iyayen manzon Allah ne. Sai ya fara da mukaddima cewa wai kuma malamai masu karantarwa, kusan in kuna yi duniya ne take sauraron ku, akwai waɗanda ba babu musulmi ba suna sauraron ku, kusan me kuke faɗa. Oh, idan duniya tana sauraron mu, wanda ba musulmi suna sauraron mu, sai mu goyi bayan ƙarya ko? Mu ki faɗan gaskiya ko? Kai kuma irin tarbiyyar da aka maka kenan a gidanku ko wajen malamanka ko? Irin tarbiyyar da aka maka kenan, saboda duniya tana sauraron mu faɗi ƙarya, mu ɓoye gaskiya ko? Saboda a yarda da mu.
Allah tashe ka da kai da wannan ta da shi a ran tashin, Allah tashe ku tare. Almar'u ma'a man ahabba. Amma dai ka cutar da musulunci, kuma Allah ya isa. Allah ya isa. Wallahi tallahi wannan cutar da musulunci ne. Ka sa wannan wa al'ummar musulmi wai dan ya zama hujja a gare su. Maganar suna cike da ƙarya da munafurci da juya magana, duk ka saka ka ja baki ka shiru, kalma ɗaya tak baka faɗa na kushe shi ba. Amma kuma can a wani karatu da kai daban kana warware shi. Saboda yana ce kar a ce musu kafurai, kai kuma kana ce musu kafurai. Yana ce kar a ce musu arna, kuma kai kana ce musu arna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh?
Ko karatu kafin maja ne?
Wa anna Isa Abdullahi wa rasul. Gashi hadisin makaranci, ka yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, amma Kirista suka ce dan Allah ne. Ba gaskiya ka faɗa baka sani ba, to me kai ka magana? Ku da ko sunansa ba ku son ku ji? Kuna saka ma ga mun kiristan da yake da suna Muhammadu, gaya mun. Amma mu Isa ba, Isa nawa ne a cikin mu? Isa nawa ne a cikin mu? Kuma kai ne dan rashin kunya zaka zo kana mana magana kan Annabi Muhammadu. A duniya akwai da kuke ki irin manzon Allah? Duk wani mummunan abu a coci suna zubuta manzon Allah da shi. Kun san har ceza suna cewa manzon Allah? Wala suna ce masa ceza. Wai yayi mata 11, yayi mata 9. Billahi lazi suna faɗa haka. Kiristoci suna faɗa. Suka ce addinin sa ma da ƙarfi ma yaɗu. Da ƙarfi ya tilasta mutane. Ko ba kuke faɗa ba ne? Ni na fi jin haushin wannan ɗibgaggen da shi. Wallahi wannan ɗibgaggen shi na fi jin haushi. Ya shigo ma da'awa bai karance ta ba, bai san ta ba, bai da tarbiyya na da'awa, bai iyar ma bakinsa, bai san magana da ya faɗa ya saba wa musulunci ba, bai san dan magana da ya faɗa wa sunna ba, bai san komai fitowa baki yake a bakinsa, komai fitowa yake a bakinsa. Komai fitowa yake a bakinsa. Komai fitowa yake a bakinsa shi. Kai. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da wannan shirin.
Shi ne ya ba da Yesu, ya bashe da Yesu, ya sayar da Yesu. Wallahi baka isa ka ce yana wuta ba. A gurin mu Christian babu wani mutum wanda zaka ce yana wuta. Domin sai
Kun ji? Ya ce a wurin su Kirista ba wani mutum da aka ce yana wuta. To mu ba musulunci. Tabbat yada Abi Lahab. Abi Lahab dan wuta ne. Fir'auna dan wuta ne. Karuna dan wuta ne. Namarudu dan wuta ne. Ko ba gane ba ne? Matan Annabi Lutu yar wuta ne. Baba Annabi Ibrahim dan wuta ne. Qur'ani ya tabbatar mana. Mu kuma ba wani kafirin da zai sa mu karyata Qur'ani, babu shi. Babu shi. Duk wanda Qur'ani ya ce dan wuta ne, dan wuta ne. Duk wanda manzo Allah ya ce dan wuta ne, dan wuta ne. Duk wanda Qur'ani ya ce dan aljanna ne, dan aljanna ne. Duk wanda manzo Allah ya ce dan aljanna ne, dan aljanna ne a wurin mu. Ba wani kafiri, wani kamu kamu, wani ba maguje da zai zo canja ma kan wannan, babu shi wallahi. Ƙarya kake wallahi, ƙarya kake. Wallahi mu ba munafukai ba ne. Muna da aqida wallahi. Kuma ba dai sai su zo saba ma aqida mu, mu saurare shi, mu ma bin bai isa ba. Har mu wasa wata mujamala, har mu kafa maganar hujja su wata zama hujja kan sauran musulmi. Wallahi bai isa ba. Ka mana ƙarya, ka mana sharri, mu ba ma zagin iyayen manzon Allah, ba ma zagin su. Ƙarya kake faso, ƙarya kake wallahi, kai munafiki ne, ba mu zagin su. Kawo inda aka zage su, kawo gurin. In ka kawo zan baka kyauta ma, inda aka zagi iyayen manzon Allah, kawo. Inda kake cewa ana ce suna wuta, ba musulmi suka faɗa, manzon Allah ya faɗa. A gaya ma kirikiri, shi ya faɗa hadisin, hadisi ingantacce shi ya faɗa. Shi ya faɗa, ba mu muka faɗa ba, mu ba ma kaiwa kowa wuta sai wanda Allah ya kai. Munafukan da suke tare da kai suke daure maka gindi kuma za su haɗu da Allah. Za su haɗu da Allah. Suna ɓoye gaskiya, a ɓoye gaskiya, a ɓoye gaskiya. Yawwa. Allahul musta'an. Yace wa anna Isa Abdullahi, ka tabbatar cewa Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne, ba ɗayan ukun Allah ba ne, babu. Wabnu amatihi, Wabnu amati, ka tabbatar da cewa Annabi Isa dan baiwan Allah ce. Wace ce baiwar Allah? Maryam. Maryam ita ma baiwar Allah ne, ba matan Allah ba ne. Allah bai da mata. Allah bai da mata. Maryam ba matan Allah ba ne. Kuma Maryam ba matan Annabi Muhammadu ba ne. Ibrahim Inyas a wurinsa Maryam matan Annabi Muhammadu ne. A'a, har ma suka ce ya haifi Annabi Isa tun kafin a yi aure. Wala abu da Ibrahim Inyas ya faɗa kenan a littafin Sabili da tafsiri. Ya ce Annabi Muhammadu ya haifi Annabi Isa gabanin aure. Wala kai faɗa. Kuma auren aljanna za a yi shi, amma an samu ɗa gabanin aure. To kaga yanzu mai irin wannan magana, menene bambancin maganarsu da wannan fasto? Sai sa yanzu da munafukan Ahlus Sunna da 'yan iskan 'yan ɗariƙu da 'yan Shi'a, wala duk bakin su ɗaya da Kiristoci, wala bakin su ɗaya. Abun kyama a wurin su Ahlus Sunna, shi iyakarta kenan. Kuma su suke jin daɗin maganganun, suke kafa hujja ma da maganganun su. Munafikin Ahlus Sunna, rubabben aƙida na sufaye, Shi'a, su ne da aka suke tare. Wala abin da ya faɗa ke da firiya da tafsiri. Sai Annabi ya ce Maryam matan Annabi Muhammadu ne, sun aihu da ita gabanin aure, sun haifi Annabi Isa. Amma auren sai ran aljanna ko da sake auren. Don Allah ya wannan magana, Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Kuma masu wannan su ne suke ce ana zagin Annabi Muhammadu, kuma su sufaye su suke ce ana zagin manzon Allah. Akwai zagin da ka nuna cewa manzon Allah ya sadu da mace gabanin aure, a gabanin aure. Wannan ba dangana manzon Allah zina ne ba? Ko ba dangana masa zina ba ne? Wallahi dangana manzon Allah zina ne. Domin duk wanda kace wane ɗansa ne, an samu ɗa gabanin aure, to wallahi zina kake tuhumarsa da shi. Wallahi zina kake tuhumarsa da shi. Wallahi zina kake tuhumarsa da shi. Allah bai faɗa haka ba, shi manzo Allah bai faɗa haka ba. Ƙaryan Ibrahim Inyas ne. Yasa waɗansu suke ce masa zindiki, saboda irin waɗannan maganganu da yake faɗa, babu Qur'ani, babu hadisi, ya zargi Allah, ya zargi manzon Allah. Ku duba littafin sa fi hadisi a bolin na 6, wai tafsiri ma fa yake. Allah sawwa, Allah ka tsare mu. To irin waɗannan su suke haɗa baki da irin wannan fasotin, su ne su suke haɗa baki da su don su yi mana sharri, don sharri ne. Wa zagi manzon Allah, wa zagi iyayensa, wa ya farin ciki da abun, wai suna faɗa suna dariya suna jin daɗi. Kai, inna lillahi. Shi kansa manzon Allah fa da ya neme nema mata gafara kana shi fito yana kuka, sabai ma suna kuka, ko ba gaba ne? Yana kuka, yana bakin ciki. Shine mun zo muka zo ka fasa mace muna farin ciki. In an kai iyayen manzon Allah wuta, daɗin me da mu ji, mu da mu farin ciki? Daɗin me da mu ji? Kai ko iyayenka kai yanzu aka yi wuta, daɗin me da mu ji? Ba ka mana adalci ba faso ko da kyau da a muka idan mu sa maka wala sai mi gaba. Allah idan mu sa maka wala sai kawai mi gaba. In ka yarda ne Muhammadu gaskiya ne, ka zo ka musulunta mai sallah tare da kai. Amma ka ce sallallahu alaihi wasallama munafurci ne. Baka. To in ka yarda annabin Allah ne, manzon Allah ne, tsira da misal tabbata gare shi, shigo kai sallah. Ai mun yi imani da Annabi Isa, ko ba mu yi imani da shi ba? Mun yi imani da shi, mun yarda da shi. Bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yawa. Wanda ma bai yi imani da shi ba cikin mu ma menene shi? Kafiri ne. Kaji aqidar mu ba kwana kwana. Ba kwana kwana. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Ka duba manzo Allah yake ba da. Sai ka yadda Annabi Isa kalman Allah ne da ya saka ma ma'aifiyarsa ta aihu, kun faikun. Zamo Isa sai ya zamo a cikinta. Kalman Allah ne. Kuma ruhin da Allah ya saka masa ransa, Allah ne ya sa masa ran. Kamar da ran kowa Allah ne ya saka masa. To an ce an dangana ran Annabi Isa ne don zuwa ga Allah tashrifan lahu, don ɗaukaka shi. Amma ba ka kowa ma ruhun lahi ne. Kowa ma ni ruhin lahi ne, kai ma ruhun lahi ne. Amma da aka ce naqatul lahi, taguwan Allah, raƙuman gidanku ta waye ne, waye halicce ta? To me yasa aka ce wancan naqatul lahi, taguwan Annabi? Girmamawa ne ga da aka ce baitul lahi, ɗakin da yake ɗakin aka ce baitul lahi, nan baitul nawa ne, gidan waye wannan masallacin? Ba na Allah ba ne? Wancan girmamawa ne, tashrifan ne lahu. Da aka Annabi Isa ruhul lahi ne, kuma wa kalimatuhu ne alqaha ila Maryama.
Wannan shi ne imanin da Annabi Isa ba dan Allah ba ne, ba kuma shi kansa ba Allah ba ne, ba kuma ainihin ruhu mai tsarki Annabi Isa, a'a, babu wannan. Allah shi kadai ne. Wa ma min ilahin illa Allah. Yawa, wannan ita ce aqidar mu. Yawa, wa annal jannata haqqun, kai da cewa aljanna gaskiya ne, ko gane ba ne? Wa annan nara haqqun, kai da wuta ko menene gaskiya ne. Yanzu haka ma akwai ma abotanta a ciki, sun fara dandana, dan wuta ya fara dandana, dan aljanna ya fara dandana. Wannan abin da Qur'ani ya ga mana kenan, kuma ba za mu kauce akan wannan ba. Tunda ka ce kai aqidan ku ba za a ce Fir'auna ma dan wuta ba ne, to aqidan ku ne can da wanda suka goyi bayan ka. Mu kan Fir'auna dan wuta ne dan ya mutu kafiri, kuma manzon mu ya ce duk lokacin da haisu ma mararta bi kabari kafirin fashadu lahu bin nari. Manzo Allah ce duk lokacin da ka wuce kabarin kafiri ka tabbata yana wuta. Wannan ita ce aqida, haka manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce. In dai ka wuce kabarin kafiri ka tabbatar da yana wuta kawai. Wannan shine. Yawwa, an fahimci wannan? Idan mutum ya yarda da wannan abubuwan da aka manzo Allah ya faɗa, adkhalahu Allahu min ayi abwabil jannati samaniya sha'a. Allah in mutum ya mutu akan wannan aqida, Allah zai shigar da shi da kofofin aljanna ɗayan guda takwas ɗin, duk inda ka so. Kofofi guda takwas, duk wanda ka zaba za a shigar da kai shi, ba turereniya ba komai. An gane wannan? Akwai babu rayyani, in babu wannan ka zo ka canja, ga sunan dai. Wannan ita ce aqida mu. An fahimci wannan? Yawwa, sai zan ce muku a daidai wannan lokaci zan mai da raddi. Yawwa, raddin yayi ko? Za mu dakata a nan insha Allah, za mu tashi hadisi na 40 da nawa? Da bakwai ko? To shi da mu tashi, malam karanta mana ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan tambaya wa meye ne matsayin yi wa mutum likkafani da tutar ƙasarsu?
Koyi ne da kafirai da arna. Mutum ya mutu a naɗe shi da tutan ƙasansu, koyi ne da kafirai da arna. Ko a sa masa fulawa, koyi ne da kafirai. Ko a sa shi irin waɗannan akwati a yi hotuna, koyi ne da kafirai. Yawa, yanzu wanda kai kusa suke 'yan Shi'a ne. 'Yan Shi'a su, yanzu dubi wannan waye Ibrahim, duk abin da suka yi masa kenan. An kewaye hotonsa da tutan ƙasa, an sa fulawoyi, ana yawo gari gari, ana yawo a cikin titi da shi, ana shafa shi. Dole bayan bidiya ne, ba ruwansu da ƙoƙarin mai sunna ta ci. A suna zagin Amerikawa, addinin su irin na Amerikawa. Suna zagin Turawa, addinin su na Turawa. Haka ne. Yau ɗan Shi'a in ya mutu, in ana janazarsa, ba ta da bambanci da kafirin da ya mutu a Burtaniya ko Amerika ake binsa. Su zo da kaɗe-kaɗe, ganguna da haka suke. To mu wannan duk ba yi wa manzo Allah ba, kuma mu ba mu yadda da shi ba. Ba yi wa manzo Allah ba, ba yi wa sahabbai haka, manzo Allah bai karantar ba. Ba wani tutan ƙasa. Babu. Likkafani ne fari, a naɗe ka a ciki. Wani rubuta ayoyin Qur'ani ma duk bid'a ne a likafan da a sa mutum, kuma walakanta Qur'ani ne. Kaga an yi ta rubutan ayoyi. An yi ta rubutan Qur'ani, wa rahmatullahi khairun mimma yajma'un, su rubuta a jiki. Udkhuluha bi salamin, su rubuta a jiki. Duk ayoyin Qur'ani a sa ya je ya rube kuma a cikin kabari. An bid'a, dan bid'a addinin sa ba birki. Komai yi suke yi su. Ba ruwansu mai Allah ce, ba ruwansu mai annabi ya ce. Ra'ayi ne addini yan bid'a, ra'ayi ne. Saboda haka maganar lulluɓe mutum da ƙasa a tutan ƙasar su koyi ne da kafirai. Aje da fulawa koyi ne da kafirai. Aje da kiɗa koyi ne da kafirai. Aje da hotuna koyi ne da kafirai. Ko musulmin kirki bai koyi da kafiri. Manzo Allah sai da ya saba musu, ya ce kuma a saba musu. An fahimci wannan? Yawwa.
Ana tambaya wai mai hukuncin satan ɗan adam?
Babban laifi ne, jarima ne. Yawwa. Babban laifi ne satan ɗan adam. Wannan alƙalai su ya kamata a kai musu, sun san me da hukuncin da su yi wanda ya saci ɗan adam. Yawwa, su za su yi bincike. Me yasa saci ɗan adam ɗin? Me yake nufi? Irin wannan alƙalai za a kai ma. An gane wannan? Yawwa, alƙalai na shari'ar musulunci shi zai yi bincike. Sata, me manufansa, me yake nufi, kuma da ya sace shi ina ya kai.
Ina ya saka shi? Wurin da ya saka shi wuri ne mai hatsari yadda zai iya mutuwa? Duk da wani aikin alƙalai ne, ci gaba.
Aka tambaya wai yaya ne wanda ya ridda yake komawa musulunci idan zai koma?
Abin da ya ƙaryata ya dawo ya gaskata shi. In ya ƙaryata wani abu ne, misali ya ce bai yarda da sallah wajibi ba ne, ya zama kafiri a kanta, to ya dawo ya yarda sallah wajibi ne. In ya ce zakka ƙarya ne ba wajibi ba ne, ya kafirta akai, ya dawo ya gaskata. Haka duk wani abin da ma'alumin min addini bid darura, duk wani abin da ya zama sananne addini ya ƙaryata, to ba zai dawo musulunci ba sai ya gaskata shi. An gane wannan? Wannan shine. Sai dama da tambayoyi, bismillah, ci gaba. Alaikum assalam. Amin. Tunda aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba samu ba. Kirista da Yahudawa su ne suka yi fada da manzo Allah na ƙarshe, suka ma yaƙi da shi kan wannan ƙadiyar.
Ya kamata inda a ce da gaske zagin manzon Allah sun ake yi. Da ke abin ya faranta musu rai ne, ya zama suna bin bayan masu zagin iyayen manzon Allah. Amma tun da ya zama kuma kamar sun koma kuma suna goyon bayan masu bin iyayen manzon Allah ne, kaga ya gwada akwai wani abu kenan ba wai munafurci.
A dama ai munafurci ne. Ka gane? Suna so su ƙara raba kan musulmai. Baka ji ba yana cewa ana zagin wane, ana zagin wane, ana zagin wane. Haka ne? Ka tambaye shi a usulul wusta ko asal menene mai asarul zalam. Ka gaya mun da fastoci da fadodi nawa aka yanka a Burtaniya da Ingila, nawa aka yanka su ya su, ba ma zagi ba, nawa aka kashe? Ka tambaye shi in shi ya karanta tarihin Kirista, nawa aka yanka su, nawa aka kashe su, kuma ƴan wasu Kirista suka yanka su. Kai, yaƙin duniya da aka yi da na ɗaya da na biyu, ba Hitler menene shi? Kirista ne. Akwai da ya zo da jinin al'umman duniya irin Kiristoci, irin Hitler. Kuma shine yanzu ya gaya mana cewa wai musulmi na zagin waye, muna zagin waye, muna zagin waye. Annabi Isa su waye suka ƙoƙarin kashe shi? Ba Yahudawa ba ne? Yanzu ba Kiristoci ne kansu haɗe da Yahudawa, ko ba kansu yake haɗe ba ne ana makirce musulunci, ko ba su ba ne? Mutane suka yi ƙoƙarin kashe Annabi Isa har Allah ya ɗauka, kuma yanzu kuke haɗa baki da su. Ana ta kashe musulmi a Falastinu, ko ba da su ake haɗa baki ba? To ma in Kirista ma yana Najeriya yana da kunya haɗe magana shi sai ya ce me? Ya ce me? Yanzu kawai ka tambaye shi, ai mun ga yana sa babban riga da hula ko? Ko ba babban riga da hula ke saka ba? Me yasa in ka je cocin sa kake ganin mata da siket? Sabaruka a zanzare. Ka taba ganin hoton Annabi Isa babu gemu, babu doguwar riga, amma munafiki haɓansa akwai gemu shi? Ko ma da Annabi Isa ya iya yi ne? Ka taba ganin Maryam ko drawing ɗinta aka yi, ka taba ganin ta da siket? In ce da doguwar riga ne da hijabi, matanka arne tana sa hijabi? Ba aikin mu ba ne mu yanzu ba mu fika kusanci da Maryam ba, da mata mu suke sa hijabi. Ko hoton Maryam ba kwa yi da hijabi. Ai, da ba ta fitowa ba hijabi, da farin kaya hijabi har ƙasa. Amma ku matan ku je tsirara, rabin maman su a waje, duwawun su a waje. Munafukai, ku zo ku mana wannan magana, ka zo kana sa baki a musulunci. Dan iskan fasto mara mutunci. Dan baka da mutunci aka shigo addini mu, ka zo kana kalubalanta mu da ƙarya, kana mana sharri, ka ce muna zagin iyayen manzo Allah. Muka zage su, muka ce musu me? Annabi Isa duk lokacin da aka yi da gemu ake suke drawing ɗinsa da gemu. Me yasa baka ajiye gemu ba? Me yasa? Kai koyi ma da Annabi Isa. Wallahi mun fika kusa da Annabi Isa, mun fika. Mun fika kusa da Maryam. Maryam ba ta sa skirt, ba ta barin rabin mamanta a waje. Ina karantarwar naku yake? Ku gyara mutanen ku mana, su zama su bakin munafukan musulmai. Ka yi ƙarya, ka juya magana, ka yi komai, bai mayar maka da raddi ba, bai ma gyara ba, bai ba komai ba, ya karfa ma gwiwa don ka samu dama ka zo ƙara magana kan musulmi, ka mana ƙarya, ka mana sharri. To yanzu za mu yi fito na fito da kai. Yawa, za mu fito na fito da kai tunda ƙarya kake mana, kana mana sharri. Ka ce ba ku san manzon Allah ba, ku san shi ba kake magana kansa.
Ka yi wa kanka adalci kana magana kan abin da baka sani ba bisa jahilci? Jahili. Ka taba ji ni na yi magana kan Annabi Isa magana ta jahilci? Ka taba ji? Ko wani annabin Allah? A'a. In ka ga na yi magana akan sa, to dan yi magana akan abin da nake da ilimi ne, wanda ba da ilimi ba na magana akai. To sanin iyayen manzo Allah suna wuta ko ba sa wuta, me ya haɗa ka da shi? Me ya haɗa ka da shi? Me ka sani? Ka karanta hadisi? Ka san ma hadisin manzo Allah ka sani? Ka samu munafukan musulmai, ƴan maja, ƴan interfaith, ƴan uwanka sun zo kana mu sharri wa musulunci, an ƙyale ka kana sharri wa musulunci, har a samu wawaye musulmai ko su ɗauki maganar sa har ta zama hujja. Ai wani kirista ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce mana in ya yi mina romu da shi, shi muke yi wa addini? Za mu karyata Allah saboda maganar wani wawa ko wani mahaukaci? Za mu karyata manzo Allah saboda ganin wani wawa mahaukaci da bai san inda aka kwana, inda aka tashi ba? Maganar sa ta zama hujja akan mu? Mu hujja akan mu, Allah ya ce, annabi ya ce, qala Allahu qala rasuluhu, shi da hujja. Amma ba maganar wani ya shashen wani mu abin nan bai zo ga mu. Na'am malam. Alaikum salam. Eh, kafa ya samu mana. Ha, da ka iya samuwa suna magana da shi ta ƙasa.
Kuma abu mafi girma a nan shi ne, shi wannan pastor da ya wannan magana, shi da malamin ya saka. Wallahi na yi tsammanin sai an ga sama da wannan abun a wajensa, domin duk wanda ya fiye yawan magana ta ƙarya, ya ɗebo wannan an gaya mun, na gani, na gani a social media, to sai ya sa abin da ya fi wannan.
Gaskiya ne, kun ji abin da ba Allah ne ya faɗa? Shi wannan malamin da ya saka shi, wa'azinsa da karantarwansa, an gaya mun, an gaya mun, an gaya mun, an gaya mun. Abin da babu ilimi ma da zai tattauna a kai. Mutumin da kwana ne yake ba da adireshin kafirai fa a Abuja, karuwai, ya mana bara Kaduna. Wannan karantarwa ne? Karantarwa ne wannan? Karuwanci haramun ne, kowa sani. Zina haramun ne, kowa sani. Kai bayanin ka kawai na haramcin zina, zina. Mata suke zuwa suke zuwa, ba karuwanci suke yi ba ne? Kana magana kan karuwanci, kai wannan magana. In kuma kace suna tsayawa kan titi, ba ruwanka da ambatan garin. Ba ruwan ambatan da wurin, balle wani ma mujrimi ya je gurin. Amma shi a wautarsa wai wannan ma duk karantarwa ne. An gaya masa, an gaya masa. An haɗa da ɓangare yake faɗa, da ta inda suke tsayawa. Kai, wannan ɗibgegge, wannan ɗibgegge. To wai ni shi wai su ka duk wata fitinan karantarwa Kaduna take tasowa ne kan ne? Kaduna ne ba da suka ce wai wani Annabi Isa ba zai dawo ba. A wannan matsalan ba ta taso. Ko ba nan ta taso ba ne? Kaduna ne magana hadisan bola ba ta taso. Ko ba Kaduna ba ne? Ko ba Kaduna ba ne? Wallahi Kaduna ne. Malam, na kana daga hannu. Nasiha zuwa ga ɗaliban Ahlus Sunna. Ba ya tara jama'a ba da ka riƙa saurara a bayansa. Wallahi gaskiya ne. Wallahi ni ma na faɗa. Allah, Ahlus Sunna ku ji tsoron Allah, ba mutum da ya tara littafai a bayansa ko ya ɗauki malanta ya saka da ku riƙa sauraron sa ba. Wallahi saurare ni wannan bata lokaci ne. Ba abin da aka sai bata lokaci. Yawan littattafai ba ne ko yawan karance-karance ba. Akan gaskiya da kuma bayyana gaskiya, gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne wannan. Wato duk wanda ya ce komai sai yayi magana a kai, aka samu yana da hayaniya. Allah yana da hayaniya. Allah ya sawwaka. Allah ya sawwaka. Na'am, me yake cewa?
Malam, wannan ya jahilci ma me ya faɗa ma kwata-kwata. Sabila da menene? Inda yake magana cewa ana zagin Husaini.
Ana zagin Husaini. Ana zagin Hassan. Tambaye shi ma, wa yake zagin Husaini? Don Allah, don musulmai. Ko da ahli sunna ka taɓa ji wani ya zagi Husaini ko Hassan? Jikokin manzon Allah ka taɓa ji? Wallahi wannan sharrin fasto ne. Kawai yayi ne dan ya daɗa ma ƴan shi'a daɗi. Kawai, dan ƴan shi'a yi, ƴan uwansa ƴan maja. Kamar yadda ya ce ana zagin shugaban ƴan ɗariƙa, yayi ne jawo shi, kuma dama abokansu ne. Ya ce ana zagin Umar don ya jawo waɗannan munafukan kuma jikinsa Ahlus Sunna. Ka duba, ka duba tabargaza. Wa yake zagin Umar? Ƴan shi'a ne suke zagin Umar. Ko ba ƴan shi'a ba ne? To mu Imamu Hussein da Imamu Hassan, wala ko Ahlus Sunna ba sa zagin sa. Ba wanda yake zagi, wala sharri ne da ƙaryansa. In an ambaci Hassan aka ji Ahlus Sunna ce radiyallahu anhu.
Ambaci Hassan radiyallahu anhu, Husaini radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Fatima radiyallahu anha. Ba mai zagi. Wannan sharrin fasto ne shigo da su duka.
Muna makaranta hadisin da ke cewa su ne samari.
Su ne samarin gidan aljanna ma, haka muke faɗa, ko ba abin da manzo Allah ya faɗa muka maimaita? To ina ka zage su? Kawo mana gurin da aka zaga mu san su suka yi zagin. Sai dai ku Kiristoci ku kuke zage su, mu ba ma zagin su. Amma Umar ka yan Shi'a suna zagin sa. Kuma abokan ku ne, kuma kun yarda da su, tare kuke maulidi ma da su, tare kuke Kirsimeti da su, suna zuwa cocin ku, kuna zuwa wajen su, ku musu wazi su daina zagin Umar, su daina zagin Abubakar, ko ba haka ba ne? Yan Shi'a su kuke maulidi da su, ku kuke da su, su suke zagin Umar, suke zagin Abubakar. Yawa, ko ba haka ba ne? Ah, haba, haba fasto, haba fasto, haba fasto, ka mana sharri, ka mana ƙarya. Da kai da wanda ya goyi bayan ka har ya saka kai ka zama masa reference, wai yana kama hujja da kai. Shara me ka bara da kama hujja da kai? Ƙarya, ƙarya, ƙarerai da juya magana. Ka fito gobe ka ce mana a wurinku Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Mu kuma a wurin wanda ya ce Annabi Isa dan Allah ne kafiri ne. Wanda ya ce Annabi Isa Allah ne kafiri ne a Qur'anance. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ya ce hakika wanda ya ce Annabi Isa Allah ne kafiri ne. Ya kamata shi da ya saka wanda suka yarda da Trinity ma a wurin mu kafirai ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Wanda suka ce Allah ɗayan uku ne ko Trinity kafirai ne. To ya kai kuma duk kai ka yarda da su, ka yarda da su, kuma kai ne ka zo kana magana mu saurare ka har ka zo mana reference muna saka. A sai dai mu mayar maka da raddi mun saka ka. Bai mu goyi bayan magana ko mu ja baki mu shiru ba, dan mun san faɗan ƙarya kai, ƙarya ne, barna ne, kuma munafurci ne. Wallahi munafurci ne. Baka son Annabi Muhammadu, ƙarya ne, baka girmama shi. Kana so ka yaudari jahilan cikin musulmai ne, wawayen cikin mu su kake so ka yaudara. Yawa, da kace wai Kirista baya zagin Annabi Isa, Annabi Muhammadu, Faransa, Denmark, Ingila, Switzerland, wannan zagi ba su yi Annabi Muhammadu ba. Kuma nan tushen ba daga ba Turai suka kawo muku addinin Kirista ba, ko ba su kawo muku ba? To tushen addinin kuma ba su bar manzo Allah ba, suna zagin sa. Zagi tushen Kiristan da suka kawo muku da Turawa suka kawo muku, su suke zagin manzo Allah, su yi katu din sa, su kira shi dan ta'adda. Kuma kai na ga ka ce mana wai Kirista na gaskiya baya zagi. To waye na gaskiya a cikin ku? Waye na gaskiya? Malami, eh, Allah ya ji kan, amin.
Akwai wani malami, Allah ya ji shi, Sheikh Ahmad Deedat.
Sheikh Ahmad Deedat.
Ya taɓa ƙalubalantar Kiristan duniya.
Ya taɓa ƙalubalantar Kiristan duniya ga baki ɗaya.
Ya ce duk Bible A nuna mishi inda Annabi Isa ya furta da bakin shi cewa shi Allah ne ko a bauta mishi.
Duk Bible. Sosai kuwa.
Kuma har yau ba wanda ya zo ya faɗa.
Babu. Babu. Yana magana, Allah ya ji kan Deedat ne, ya ce ya ƙalubalanci Kiristan duniya, duk Bible a zo a gaya masa inda Annabi Isa shi da kansa ya ce shi Allah ne ko ya ce shi ɗan Allah ne. Ba su kawo ba har yanzu. Kuma har yanzu suna kan wannan mummunan aƙidar, kuma da ita suke mutuwa. A ba Paul ba ne? Ai Paul ne. Paul ya cusa musu, ya yi ƙaryan waya ga Annabi Isa, wanda ba wanda ya yaƙi Annabi Isa kamar Paul. Ba wanda ya